Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel.
Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sakayyar Allah ne na marubuciya Ruki Harun Maman Nur. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lokacin da Imran ya kai wa umman shi wannan mummunan labari, hakika ranta ya ɓaci kuma ta yi mugun baƙin ciki, saboda duk wata uwar kirki za ta so Rukayya ta zamo suruka a gurinta. Kallon Imran ta yi sannan ta ce masa, Imran, ka sani komai a rayuwa mujarrabi ne daga Ubangiji. Idan Rukayya matarka ce, duk duniya babu wanda ya isa ya raba ku, domin tun kafin ka fito daga ciki na sai da ka amsa abubuwa guda uku kafin ka fito zuwa duniya. Arzikinka, ajalinka, ɗan wuta ne ko kuma ɗan aljanna. Kaga kuwa aure yana cikin arzikinka, to ka sani arzikinka ya fi zuwa a gare ka kafin ajalinka. Sai ka cinye arzikinka da Allah ya hukunta maka sannan ajalinka zai zo. Don haka ina mai rarrashin zuciyarka, na san babu daɗi wata rana amma sai labari. Imran ya yi wa umman shi godiya da tunatar da shi da ta yi, ya kuma gode wa Allah da ya ba shi mahaifiya wadda duk ɓacin ran da ya zo da shi za ta faɗa mishi faɗar Allah da na manzo. Sannan zuciyarsa ta samu sauƙi. Rukayya bayar Allah tana kwance tana tunani, sannan ta yi rubda ciki sai tunane-tunanenta take na duniya. Gashi babu mai rarrashinta balle ta ji daɗi. Da yake ta riga ta gama ganewa Alƙur'ani shi ya fi lallashinta a zuciya fiye da uwa da uba. Sai ta ɗauko shi ta dinga karantawa cikin muryarta mai zaƙi. Ji ta yi an buɗe ƙofa an shigo, muryar Anti Sailuba ta ji tana cewa, Rukayya, tashi ki je ga abincinki a falo ki ci, bana son wannan ramar jikin naki. Bana so Jamil ya yi baƙin ciki da wannan ramamman jikin, kin san bana son ɓacin ran shi. Don haka ko kina so ko ba kya so dole ki ci abinci kafin lokacin bikin naku ya ƙaraso. Sannan wannan maganin da madara za ki sha, ga madara can a kicin, ki ɗibi yadda kike so a ranki ki sha magani. Sabida ni farin cikin Jamil kawai nake nema, ba wai dan ina son ki ba ne. Munafuka banza, ni wallahi ban ma san abin da ya gani a wannan shegiyar fuskar taki ba da har ya ce yana so. Munafuka kawai. Bata ƙarasa maganar ta ba ta ji an doka sallama. Anti Sailuba ta jiyo ana ta sallamar a falo, shi ya dakatar da ita daga ciwon Rukayya mutuncin da take. Ko daga bacci ta tashi ta san muryar Jamil, ga wata muguwar sallama irin ta yaran nan da suke da kwashasshiyar albarka. Har jikinta na rawa ta fita gurin barin cikin nata. A tsaye ta same shi yana ta rangaji kamar zai faɗi, riƙe mishi hannu ta yi sannan ta ce, wai Jamil, baka tashi zuwa gidan nan sai ka yi shaye-shayenka sannan za ka zo min gida. To ni gaskiya ba na son wannan sakarcin da kake yi ko kusa, aure fa kake so ka yi kuma nan ba da daɗewa ba. Wani kallo ya bi ta da shi sannan ya fisge hannun shi daga nata, rai a ɓace ce, don ina so a bani aure a gidan nan kike yi min abin da kika ga dama, to na fasa auren, ku ba wanda kuke so, kuma yanzu ko gida ba zan je ba, zan tafi Legas yawon duniya abuna. Zubewa ta yi a gabansa kamar wani ubanta, murya na rawa ta ce, kar ka ce za ka guje ni Jamil, ka san duk cikin ‘ya'yana na fi ƙaunarka, su ma kansu sun san da wannan, don Allah kar ka ƙara maganar tafiya Legas ɗin nan. Wani kallo ya bi ta da shi sannan ya ce, to ta wuce, dama wata magana ce ta kawo ni akan maganar aurena da Rukayya. Kin san ba ni da komai, hatta gida da za mu zauna sai fa kin sa tsohon nan ya bani, sannan dole a kawo mana kayan abinci. Dariyar daɗi Anti Sailuba ta yi sannan ta ce, haba Jamil, ni fa da kake gani babu abun da ba zan iya yi a kanka ba, domin ka sani duk abin da kake so ni ma shi nake so, ka kwantar da hankalinka. Gida kamar ka samu ne an gama, ka san mutumin naka ne sai an bi shi ta ƙarƙashin ƙasa kafin a samu abin da ake so. Kallon rashin fuskanta ya yi mata sannan ya ce, Momi, meye kuma ƙarƙashin ƙasa?
Ya mutsa fuska ta yi sannan ta ce, "Kar ka damu, ba huruminka ba ne, kai dai ka kwantar da hankalinka, kuɗi da gida kamar ka samu ne an gama." Duk abin da suke faɗa a kunnen Rukayya. Shiru ta yi tana nazarin maganar Anti Sailuba. A zuciyarta ta ce, "Wai me Anti Sailuba take nufi da ƙarƙashin ƙasa za a bi da shi?" Ta daɗe tana nazarin, can kuma ta tuno da wani littafi da ta taɓa karantawa, Hukuncin Allah Ne, na Maman Nur. Ƙwaƙwalwarta ce ta ɗan tuno mata inda Lantana da Kande suke cewa za su ɓullowa Hindatu ta ƙarƙashin ƙasa. Daga ƙarshe suka kai ta gurin bokaye har suka salwantar mata da rayuwarta da kuma rayuwar 'ya'yanta. Tashi ta yi daga kwanciyarta da take, hannu ta saka a cikin jakar makarantarta ta ɗauko wani ƙaramin littafi. Dubawa take a tsanake har ta zo daidai inda take so. Murna ta yi sannan ta ɗauko tsinke ta yi alama sannan ta tashi. Falo ta fito lokacin Jamil ya tafi. Tsugunawa ta yi a gaban Anti Sailuba sannan ta ce, "Anti, so nake don Allah ki min izini na je gidan su Maryam domin bata san an sako da bikina ba, zan je na sanar da ita." Wani kallo ta bi ta da shi sannan ta ce, "Za ki je wurin sarkin munafukai za ki ce, don na lura duk ita ce take hure miki kunne, amma tunda maganar bikin ne je ki kuma kar ki sake ki daɗe." Rukayya cikin ladabi ta ce, "Na gode, anti." Tashi ta yi ta je waje ta nufi sannan ta zagaya gurin girkin Mama Hauwa. A cikin kicin ta same ta, gaisuwa suka yi sannan ta daɗe a tsaye tana sake-sake. Mama Hauwa ta fuskanci Rukayya tana cikin wata matsala, dubanta ta yi sannan ta ce, "Rukayya, lafiya kuwa?" Rukayya ta yi raurau da idanu kamar mai shirin yin kuka sannan ta ce, "Mama Hauwa, so nake ki taimaka min ki bani 200, ina so na yi amfani da shi." Mamaki Mama Hauwa ta yi saboda Rukayya ko kyauta ta bata bata fiye karɓa ba, amma yau da kanta take tambayar ta, lallai ta shiga matsala. Babu musu ta buɗe lalitar ta ta ɗauko mata 500 ta mata sannan ta ce, "Gashi dai, na san wannan zai ishe ki ko?" Tuni hawaye suka cika idanun Rukayya, ta san a yanzu ba ta da mai ƙaunarta kamar Mama Hauwa da Maryam. Godiya ta yi sannan ta ce, 500 ma ya yi min yawa." Mama Hauwa ta yi mata wani kallo sannan ta ce, "Wuce ki bani guri tsohuwa kawai, ni banda ina tausayin ki da tsufan nan naki ai da dukan ki ma zan yi." Dariya suka yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana da kuma siririyar hushiryarta. Ta ƙara godiya sannan ta fita tana mai ƙara ƙaunar Mama Hauwa, tana mai yi mata addu'a tana cewa Allah ya bata ta yadda za ta kyautata wannan baiwar Allah. Mai adaidaita sahu ta tsare, wato mai Nafef, ta ce, "Kasuwar Kurmi za ka kai ni." Ya ce ₦50. Hawa ta yi babu musu, sabida da a ce 200 ta samu da a ƙafa za ta je tunda babu nisa sosai. Tun kasuwar Rimi ya sauke ta, wai shi lodin kasuwar Kwari zai yi. Babu yadda Rukayya ta iya, haka ta sauka kuma ta bashi ₦50 ɗin, ko da ragi bai yi mata ba. Ta fara tafiya sai ta ga masu maganin Hausa suna a can tsallaken titi. Tsallakawa ta yi sannan ta je gurin wani dattijo. Sallama ya amsa cikin kulawa sannan ya ce, "Me kike so, yarinya?" Risinawa ta yi sannan ta ce, "Baba, ganyen magarya nake so da garin habbatu sauda, ka bani na ₦200." Zuba mata yayi sannan ya bata, ta yi godiya ta samu mai Nafef ya maida ta gida. A kan layin su Maryam ta sauka ta yi mata bayani akan halin da ake ciki. Maryam ta ji haushi sosai don har sai da ta ji haushin Rukayya wai ita ta so ai. Rukayya ta nuna mata komai na Allah ne, idan ya so babu mai hanawa. Ita ma Maryam ta yarda. Da haka dai suka rabu, ta nufi gida saboda kan Anti Sailuba ta ga ta daɗe. Sauri ta yi ta rabu da gidan nasu. A hanya suka haɗu da Imran, suna haɗa ido ta ji hawaye sun cika mata ido. Da sauri ta wuce yana kiran sunanta, amma ina, wucewa ta yi bata tsaya ba. Ko da ta je gida bata sami Anti Sailuba ba.
Alwalar magariba ta yi sannan ta shiga ɗaki. Rukayya me za ta yi da ganyen magaryan nan Allahu a'lam. Wataƙila sai a nan gaba za mu ji bayanin ko me za ta yi da shi. Washe gari tun asuba Anti Sailuba ta fita, da yake abban Rukayya baya nan, ya tafi wata samina a garin Abuja, amma kuma yau zai dawo. Ita da ƙawarta Hajiya Fati ne suka fita, kuma a motar abban Rukayyan suka tafi. Wani ƙauye suka je da ke garin Sumaila, da yake akwai maguzawa sosai a garin. Ko da suka je gurin wani boka suka je, tsafe-tsafen shi yayi, sannan ya ba su wani garin magani ya ce lallai Alhaji ya yi wanka da shi. Haka suka taho suna yabon irin aiki na wannan bokan nasu kamar yankan wuƙa. Fitar Anti Sailuba ya matuƙar faranta wa Rukayya zuciya, don ta san idan da tana gida ba za ta samu damar aiwatar da abin da take so ta yi ba. Wannan ganyen magaryar ta fiddo ta wanke shi, sannan ta samu botiki mai kyau ta jiƙa shi, sannan ta ƙara ɗauko wata roba ta ƙara jiƙa ganyen magaryar shi ma ta ɓoye. Bayan ta gama gyare-gyaren gida ta sauko da wannan ganyen magaryar da ta jiƙa tun a farko ta ajiye shi a gabanta, sannan ta ɗauko Alƙur'ani mai girma. Ta fara karanta Suratul Fatiha, Ayatul Kursiyu, Suratul A'raf aya ta 106 da kuma ta 122, sai Suratul Yunus aya ta 79 zuwa ta 82, Suratul Kafirun kafa 1 da Falaki kafa 3 daidai da dai sauran addu'o'i ta tofa a cikin ruwan, sannan ta ɗauka ta mayar inda ta ɓoye. Jin buɗe gate ta yi, komawa ta yi ta kwanta kamar mai bacci. Anti Sailuba ta yi fakin, sannan suka rankayo ita da aminiyar tata cikin gida. Ba su yi sallama ba balle Rukayya ta amsa musu. Babu tsoro ko kuma shakka da Anti Sailuba take cewa Anti Fati, "Ƙawata, yanzu a wani botiki zan jiƙa wannan magani? Domin so nake yana shigowa ya fara gamuwa da jafa'i kala-kala." Murmushi Hajiya Fati ta yi sannan ta ce, "Ki ji mace, ke da gidanki, ke kin fi kowa sanin meye ya kamata, amma ina ganin ki saka shi a roba mai murfi yadda zai fi tsumuwa." Tafawa suka yi sannan Anti Sailuba ta ƙara da cewa, "Ƙawata, to yanzu ya zan ce mishi idan ina so ya yi wanka da wannan maganin?" Hajiya Fati ta kalli ƙawar tata cikin yanayi mai ban haushi sannan ta ce, "Wai dan Allah ina kisisinar taki take? Dama ashe fanko ce ke yanzu kenan. Ke yanzu baki san yadda zaki yi mishi ba, amma na san ta yadda za a yi miki." Jawo kunnenta ta yi ta faɗa mata wata magana wadda ta sa Anti Sailuba dariya kamar wacce ta haukace. Sannan Hajiya Fati ta ba ta shawara ta ce ta je ta samo botikin wanka. Rukayya tana kwance a ɗaki lamo tana jin wannan cakwakiyar. Gode wa Allah ta yi da ya kawo mata komai cikin sauƙi. Ji ta yi Anti Sailuba ta ƙwala mata kira. A gigice ta tashi ta fito falo tana sosa ido kamar wacce ta fito daga yin bacci. Zuwa ta yi gaban antin da kuma Hajiya Fati ta zube tana gaida su. Sun amsa mata babu yabo ba fallasa. Anti Sailuba ta dubi Rukayya ta ce, "Wai Rukayya, baki ji shigowar mu ba ne?" Amsa mata ta yi da a'a, bacci ne wallahi ya kwashe ni. Ya matsa fuska ta yi sannan ta ce, "Oke, yau Hauwa ba za ta zo ba saboda ba ta jin daɗi. Ta aiko yaro tun ɗazu da safe. Don haka yau ke za ki yi mana girki, kuma yau abbanki zai dawo. Ki haɗa mishi lemon kankana da abarba. Ni yanzu zan fita." Rukayya ji ta yi wani farin ciki ya lulluɓe ta, sannan tana mamaki wai yau Anti Sailuba ce take cewa wai abbanta. Ƙara durƙusawa ta yi sannan ta ce, "To anti, Allah ya dawo da ke lafiya." Bata ko tanka mata ba suka yi waje ita da ƙawarta ta. Har sun fita sai ga Anti Sailuba ta dawo, ta kira Rukayya. Bayan ta zo take ce mata, "Oh, na manta, ki duba ɗaki na, za ki ga wani botiki da ruwan magani a ciki, ki tace min sannan Burtacin cikin maganin karki zubar. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba.